Abubuwan da muka gano suna da yawan gaske. Babban abin da muka gani wanda aka takaita bayanai shine cewa gaskiya annoban nan, abin da ake kusan jin tsoro shine ya faru, shine cewa annoba ta bar mataki na farko na shigowa ƙasa, ta bar mataki na ɗaiɗaikun al'umma, ta shiga hali na fantsama a cikin al'umma. To wannan ba bayani ne da zai mutane daɗi ba, amma an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Wajibinmu yanzu mu fuskanci matsalar da take gabanmu. Kowa da kowa ya fito ya bada gudunmuwa. Ba zancen wai na yadda akwai corona ko ban yadda ba, ko mutum bai yadda ba, dan Allah ya wa kansa adalci, ya wa al'ummar mu adalci, ya fito a yaƙi cutar nan. Daga baya a yi musun ko akwai ta ko babu. Amma yanzu yawancin abin da yake faruwa, rashin lafiya da take faruwa da mace-mace da waɗanda suke kamuwa sababbi, mu kanmu da muke aikin in muka gani yana tayar mana da hankali.
To amma kamar me kuka gano dangane da wannan ja'in ja da ake?
Kowa ya faɗa abin da ya faɗa, akwai alamun gaskiya a zancensa, amma zance mafi inganci shine cewa ko ma hakan ne a da, yanzu corona ita take yin awon gaba da yawancin mutanen da suke mutuwa. Dalilin da zan baka cewa kowa yana da gaskiya shine a da kowa bai da lafiya zai kwashi jiki ya tafi asibiti, ya je kemis ya sai magani, wani ma mai kuɗi ya tafi ƙasar waje, talaka ya je ya yawo ya roƙi kuɗi a bashi kuɗi ya je sai magani. To yanzu ba wurin zuwa, wanda zaka roƙa ba shi da shi, mai kuɗin ba zai tafi waje ba, wanda bai da lafiya ba zai garzaya ya tafi asibiti ba. In ma ka je asibitin, likitocin ma tsoro suke ji. Irin haka ya sa mutanen da ba ma corona ba ce suna mutuwa. Sannan akwai corona kanta, adadin da muke gani a gwaje-gwaje a da idan ka kai samfur 100 kaga guda 5, kaga guda 4, 6, yanzu sai a kai samfur 100 sai 80 su dawo duk corona ce.
Ta baki ɗaya koko a nan Kano kake nufi?
A jihar Kano.
Yanzu kenan an ci gaba da wannan gwaji, yanzu da gaske ana iya samun a yi gwaji 500 a rana?
An dawo da gwaji, kuma gobe za mu ƙara buɗe sabon lab ɗin da ake ci, wanda shine zai ƙara haɓaka lambar ta ninka wajen abin da ake da kusan sau 3 ko sau 4.
Ya tashi daga 88 ɗin ya koma har zuwa kusan 200 da wani abu kenan?
Eh, a goben Allah da za a iya cimma wannan buri. Sannan kuma mun samu tsari yanzu da an kawo daga jihohi ma, ba ma na Kano kaɗai ba, za mu auna su a da tsakar daren a motar su tafi Abuja.
To ana magana cewa ana kamar tufka wani wurin yana warwarewa. Ɗaya daga cikin bayanan da suka fito shine na batun likitoci da suke kukan rashin kayan aikin nan. Ita gwamnatin Kano abin da ta ba su gudunmawa na PPE ɗin nan, wato waɗannan kaya na kariya ɗin nan, bai fi guda 50 ba. Ita ma hukuma bai wuce guda 50 ba. Har yanzu a wannan matsayi ake koko an ƙara musu wasu abubuwa su likitocin?
An ƙara musu. Yanzu haka akwai motocin mu guda 5 da suka taso daga Abuja. Ɗazu sun samu tangarɗa tun ƙarfe 12 rana suka gaya musu guda ɗaya daga cikin motocin ta dan samu tangarɗa a hanyar zuwa Kano, amma sun taso yanzu haka ina sa ran fita in je in tarar sun iso. A daren yau za mu rarrabar da kayan aikin nan, duk wani abu da yake na barazana za a magance shi.